Wallahi mai jidda ce damu na take da waya. Ni kuma san me take damuna.
To me jiddan ta dame ki a waya, kin san uzurin da yasa take neman ki? Ai you better answer him. Gashi nan they are still calling, tana ƙara kiran ki, ki ɗauki ki amsa mana ki ji menene take neman ki. Ɗauki ɗauki ki je ki amsa wayanki. Ki ce mutum waya kuma kika san irin larurar ta.
Dan girman Allah malam, ka daina kira na. Na fa gaya maka ni fa matan aure ce. Yanzu ma ba haka tare da mijina nake.
Ki haƙuri, ki haƙuri. Ni abin da nake so ki sani, ki san ina son ki. Kuma kin sani. Sannan ki san cewar ni masoyinki ne na haƙiƙa.
To naji, naji, na gode.
Ki haƙuri. Dole ce ta sa na kira ki don mu yi ban kwana da ki. Domin na ga alamar ina ɓata miki rai. Kuma ni da in ga ɓacin ranki, gara in ga rayuwata ta ƙare. Na bar ma abokina wasiya cewar idan na mutu ya yi flashing ɗinki. Dan ni na san wannan ciwo wanda ke a zuciyata ba mai alamar warkewa ba. Abin da nake so ki gane, da kin ga flashing ɗina, to tabbas na mutu, rayuwata ta ƙare. Amma roƙon da nake a gare ki shine ki sanar ma duniya cewar ƙaunar ki ce ta sanadiyar mutuwata.
Ban fahimce ka ba.
Buƙatata kenan, burina kenan a rayuwata ta duniya. Ciwon sanki shine ajalina, Kursiya.
To, shikenan, kai haƙuri, daina kuka. Ba na son jin kuka a rayuwata.
Kursiya. Kursiya, ki yarda ni cewa masoyanki ne na hakika.
Na yadda kana sona kuma kana ƙaunata. Amma ba ni da hanyar da zan iya tsamo ka daga cikin wannan ciwo.
Kar ki kashe dan Allah. Kar ki kashe wayarki dan Allah.
To Tijiya na iya, kai haƙuri dan Allah.
Ya na iya, ya na iya, ya na iya, yanzu ya zan iya, zana iya. Ya na iya rashin salo ga abokin ƙauna.
Salamu alaikum.
Hello? Kursiya, kina lafiya? Eh, lafiya lau wallahi.
Da Allah wa kake nema?
A kwantar da hankalinki. Suna na Biki. A dama na bugo ne kawai mu gaisa kuma in yi murnar biki, an yi biki, an yi hidima lafiya.
Amma dai ka san yanayin jama'a. Gaskiya har yanzu ban ɗauki murya ba.
Eh to, gaskiya baki san ni ba. Na fara ganin ki ne a kalandar ku ta aure da aka yi.
Kalandar aure na?
Ai kin san al'amarin zuciya. Shi ita zuciya in za ta gaya maka wani abu, za ta raya maka wani abu game da wani, ba shawara take ba. A halin gaskiya zuciyata ta nutse cikin kogin ƙaunarki da sanki. Saboda dalilin haka ya sanya har ma na rabu da matata, domin na san cewa mallakarki za ta kwanta mana da hankali da natsuwa a rayuwata.
Yanzu tunda kai daidai ne da magana da matan wani, ni ba haka nake ba. Ni na san darajar aure.
A'a, Allah huci zuciyarki. Ni da ma nufi na dai mu riƙa gaisa kura ta waya ne. In na samu haka ma to alhamdulillah.
To barka ji, wallahi daga yau. Hello?
Ya na iya rashin tsaro ga abokin ƙauna. Ya ja mani. Ya na iya, ya zan yi kuma ya zana iya.
Za mu kiyaye. Maza mu sa tsaro.
Barka ji. Wallahi talla idan ka sake kira na Allah ya isa. Kuma wallahi duk matakin da na ɗauka akan kai ka saya. Shedanu marasa mutunci.
Ya na iya, ya na iya, yanzu ya zan iya, zana iya. Ya na iya rashin tsaro ga abokin ƙauna. Ya ja mani. Ya na iya, ya zan iya. Ya na iya, yanzu ya zan iya, zana iya. Ya na iya
Haba Kursiya, ai masoyi bai taɓa ba zama maki ba. Aurenki daban, ƙaunar da ke tsakanin da ke daban.
Waye wannan?
Ina mai wata take ne? A bata wayar da Allah.
Baka da hankali ka kusan da wanda kake magana?
Ba so nake in san mai magana ba. Ina Kursi take da Allah malam ka bata waye.
Ya na iya. Wallahi ban iya kwana ban ji muryar ki ba, shi yasa na kira.
Kai fa kace ba za ka so abin da zai bata min rai ba. To ya aka kuma ka kira ni yanzu?
Kursiya, ki taimaka mani. Dan Allah ki ce kina sona ko so ɗaya.
To ai tunanin na gaya maka, na yadda kai masoyi na ne kuma mai ƙaunata. To yanzu ya kake so ne?
Kursiya, ki yi haƙuri, ki taimaka mani dan Allah ko so ɗaya ne.
To yanzu dai haka gobe in ce wa Allah.
Ki yi haƙuri, ki taimaka mani. Dan Allah ki ce kina sona ko so ɗaya ne.
To ya na iya? Kai haƙuri, ni ma matar wani ce.
Ya na iya, ya zan yi kuma ya zana iya. Maza mu kiyaye. Maza mu sa tsaro.
Na kira wani ya ɗauka, Allah ya sa dai ba asararren mijin nan naki ba ne. Yau ba mu haɗuwa kenan. Ok, don't mind, anytime ya fita kina iya ki flashing ɗina, zan kira.
Ya na iya, ya na iya, ya na iya yanzu.
To yanzu me za ka maka?
Ki kawo wa me? Ki ashe mutuniyar banza ce, ban san ke mace amana ba ce? In ba kya sona akan me zaki aure ni?
Mene?
Ya me kika yi mun? Wane ne buga mun waya akan wayata? Kuma wane je na tadda kina wayar shi? Ok, ban san shi ba. To wani shegen ne ya bashi lambar? Ko kuma ta ina ya san yadda zai communicating da ke har ya bugo waya yana faɗa min magana wai ni ne shashashan miji?
Waye shi? Ni na san waye kira ka?
Ok, baki san shi ba.
Ni ban sani ba.
To ki tafi gidanku na sake ki. In kika je ki san shi a can.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya mana?
Ina matarka?
Matata lafiya kuma me ya kama magana matata?
Ka san yadda kake, ba ka san wanda kake magana ba.
Matata na suke ta tafi gidansu.
Ban ji daɗi ba. Ga wajenta muka zo. Mun so mu ganta ko don mu kashe kwalkwata idanunmu don ko matarka kyakkyawa ce. Amma na san bata kai kwashe kayanta ba. Sarƙa muka zo ansa. Sarƙa ta ɗanyen gwal wadda ta yi hoton kalanda ta bikinka da ita, ita ce muka zo karɓa.
Wallahi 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 mata ta bace. Zuwa aka yi aka hayo 20,000 saboda ai bikin, amma ba ta da sarƙar gwal ita.
Idan har ko aka duba cikin gidan nan ba a samu sarƙar nan ba, bakin ranka. Mayaudaran banza, kuma yaudara ko? Ba ku da arzikin abu kuke yin shi kuna cutar mutane.
Wata yana ne ma bashi ne
Kaga ta inda muka
Ya Allah ba.
Banza ake nufi. Nawa da cikin wannan jakan?
Naira 200,000 ne, kuma ragowar kuɗin da za a cika a biya kuɗin aikin hajjin hajiya ne.
Hajiyar banza. Mun baka sati 2 ka sake an so haye wannan sarƙan. Za mu zo mu karɓe ta. Sanar da hukuma a wannan kes ɗin bakin ranka. Motsa uka kafin mu fita cikin gidan nan. Shi ma bakin ranka.
A labai, eh zafi haka.